Masu saurare, Nasir Abbas Babi ne ke fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuna sauraron shirin muna daga wakilan garkuwa daga nan birnin Sokoto. Shirin da a cikinsa muke ɗauke da labaran duniya, rahotanni da ma firarraki da suka shafi Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Abokan hulɗa kan iya lalubar mu ta manhajar TuneIn ko Radio Garden ko shafinmu na Facebook akan Garkuwa FM 95.5 Sokoto. A cikin shirinmu na wannan ranar za ku ji cewar malaman addinin Islama na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga al'ummar musulmi da su yi iya ƙoƙarinsu domin ribantar kwanaki 10 farko na watan Zulhijjan nan da muke ciki, har ma da bayyana ayyukan da ake buƙata a lizimta. Mahajjatan jihar Adamawa kimanin 2,800 sun sauka birnin Madina da ke Makka domin ci gaba da yin shirye-shiryen aiwatar da ibadar aikin hajji. Da kowane hali suke ciki? Daga jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da sakamakon zaɓen 'yan ƙasar mazauna ƙetare. To za ku ji waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin, amma sai kun fara da shan labaran duniya a zagayen farko tare da Sadiq Almustapha marubuci da kuma Mariya Sidi Attahiru.